السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ara mana rayuwa zuwa wannan lokaci mai albarka a wannan rana ta Lahadi, 9 ga watan Ramadan, hijiran Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina da shekara 1446, wanda kuma shi ne na 9 ga watan 3 shekara ta 2025 miladiya. Insha Allah ta'ala za mu ci gaba da karatu a cikin wannan sura mai albarka, suratul Shura. Muna addu'a Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya buɗe zukatan ya fahimtar da mu ma'anar ayoyin da za mu karanta. Allah ka ba mu ikon aiki da ayoyin da za mu karanta. Allah ka sa mu hanyar tsira da mu duniya da lahira. Ya Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو بسط الله الرزق لعباده لبغوا في الأرض ولكن ينزل بقدر ما يشاء، إنه بعباده خبير بصير.
Malam ce min rahmatihi ta'ala, yana daga cikin tausayi na Allah madaukakin sarki, i'ta'ur rizqa lil makhluqin, yake ba da arziki ga ainihin wato abubuwan da ya halitta, bi qadari muqtadal hal as-salihah, gwargwadon yadda hali na ƙwarai ya kasance irin gare su. Walau basata Allahu rizqa, da a ce Allah ya shimfiɗa arziki, kowa a ba shi kuɗi, kowa a mai arziki, kowa, labaghaw, a ne da gabansa jami'an duk cikin su, labaghaw fil ard, da sun girman kai a bayan ƙasa. Labaghaw, da sun girman kai a bayan ƙasa. Jami'an dukkan su ai ɗagau, za su wuce gona da iri fil ardi a bayan ƙasa. Walakin sai dai yunazzilu, Allah ya saukar da arziki ne bi tashdidi, yunazzilu, wa qira'a bi tashdidi a ce yunzilu min al-arzaq, wato ya saukar da ainihin arzika bi qadari, gwargwado, bi qadarin aw bi taqdiri ma yasha, gwargwadon yadda ya so. Fa yabsutuha, sai shimfiɗa ta, li ba'din, ga wani ɓangare, ibadihi, daga cikin bayinsa, duna ba'din, ban da wani ɓangare. Waɗansu a ba su dukiya, wasu kuma a ƙyale su haka. Wa yunshau anil baqi al-badal, a ce kaga girman kai ya tasowa ne daga samun wadata. Mafiya yawan mutane idan ga suna ɗagawa ko yana alfahari ko yana jin kai, to wadata ce, wadata ce. An gane ko? Kama huwa mushahid, kamar yadda yana faruwa ƙarara fi mujtama min an-nas, a cikin society ɗin mutane. Innahu bi ibadihi khabirun, lallai Allah game da bayinsa mai ba da labari ne, basirun, sannan mai gani ne. Kafin karanta ayan da Allah mai gani ko ce walau basata Allahu rizqa, da a ce Allah ya shimfiɗa arziki li ibadihi ga bayinsa. A ce yanzu misali kowa ya kace ba arziki nawa.
Sun je da ake
Girman kai.
Amma wanda ba ilimi ba, arziki da Allah ya ba
Allah ma
ni'ima ta musulunci. Amma dole
ne ba ina da ce ni arziki ne. Lafiya? Wajen kun ne kana yi? Shi abin da ake ce ma arziki ba kuɗi ba ne ko arziki. Ina fatan gane. Allah ya baka daraja a cikin mutane ma kowa na mutunta ka, arziki ne. Allah ne da ke sarki ya baka abin da zaka ci ka sha da kai da iyalinka cikin sauƙi da kwanciyar hankali, arziki ne. Allah ne da ke sarki ya baka lafiya, ba sai ka sha magani ba kullum, sai kai sati 2 3 ba ka sha ko ba su ba, arziki ne. Wallahi wani kullum sai sha magani, kullum sai sha magani, amma ka sai Allah baka arzikin ne lafiya, arziki ne. Allah ya baka matar da take jin maganar ka, take maka biyayya, duk da baka da ko sisi. Ya ba ta gani, duk da baka da ko sisi ba, tana girmama ka, tana mutunta ka, tana maka da shi ma arziki ne. Allah ya baka aya nagari masu jin tsoron Allah, masu biyayya da dokokin Allah, suna biyayya da ka, suna biyayya da manzon Allah, suna mutunta mutane, shi ma arziki da Allah ya zai baka mata.
Assalamu alaikum.
To ya lafi.
An ce a daidai gaban nan ma ce har dabbobi kana da su.
Na?
Misali a ce har dabbobi kana da su. Suna bin ka sau da kafa.
Eh, arziki ne shi ma. Arziki ne. Arziki ne. Allah ya sa mu dace. To amma shi arziki a wannan ayar kuɗi ne. An gane ko? A wannan ayar da kuɗi ne. Da Allah ya ce walau basata Allahu rizqa. To shi kuma me yana idan mutum ya mallaka na ne kuɗi? Na? Na duka. Sabon kuɗi? Eh? Ban gidaje da gonaki ko da gurin gurin kasuwa. Da kamfanin ruwa ko? Allah ya samu dace. Zai gaskiya mu ga ce na arziki ba dukiya ba, arziki shi ne ka mallaki abin da ƙarfin cinka a wannan lokacin da kake rayuwa. Ina ne ko? Duk wanda ya mallaki ya fi ƙarfin abin da zai ci da shi da iyalinsu da suturarsu da lafiyarsu a wani yanayin lokacin, wani da arziki. A'a.
Ta isa an dariya sai a ɗan saurara.
Allah ya sa mu dace.
Amin.
Saboda haka duk wanda ya mallaki ya ɗan mallaki abin da kuma abin da ya ce a wannan yanayin da yake ciki da suturarsu da komai a wani lokacin ke da arziki, ko da ko da ne kuɗi a ƙasa. Ko da ne ko? Ko da kuɗi a wuraren da yawa, shi arziki ne. Da kuma kuɗin ne. Amma dole da kuma wuce ne sai Allah ya yi wa la ta sadaqa rizqa, da Allah ya shimfiɗa arziki, ko a ba shi arziki ko a bai kuɗi, Allah ya ce daga zai kula duk wata tsora ku ce a yana. A yanzu misali, wani za ka ba shi ko kuma ya maka gona, wani za ka mutu yaran mashin. Wani ne ko mashin da ke yana cewa zai gona, wanda zai sai da yake nema eh da su eh to ya kai wanda ya lalace Ki sai da ya wanda zai sayar ɗin shi ma kuma yake da ko yake da kuɗi. Ashe ga da a ce za a buga dukiyar da kowane kuɗi ne an gane da kyau da yawan wahala za a yawan wahala don kowace sai da kai da kanka, buga sai da kai da kanka, waye zai da kuma da Allah ya in da kuma da wani na shi ko ya shi dama ya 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 ko ko Allah shi ne walau ya fitar lahu rizqan ibadihi, da Allah ya shimfida arziki ga bayansa, la bagu fil ardi, da sun yi ta girman a bayan kasa, walakin yunzilu bi qadarin ma yasha, sai dai Allah ya saukar da arziki ne da gudu. Ina fatan gani ko gurgurdan abin da yake sauka. In ba ka Allah shi arziki, arzikin Allah ba iyaka ko ba ka ba? Amma Allah ya rubuta sarki sai ke saukar da arzikin gurgurdan buƙata, gurgurdan da yake so, gurgurdan da yake so. Allah ya shirye da mu. Sai Allah ya ce:
وهو الذي ينزل الغيث من بعد ما قنطوا وينشر رحمته وهو الولي الحميد. ومن آياته خلق السماوات والأرض وما بث فيهما من دابة وهو على جمعهم إذا يشاء قدير.
Na wa huwa alladhi, shine wanda min lutfihi, da tausayinsa, yunzilu isa, yake saukar da ruwan sama. Al-matar shine ruwan sama. Min ba'di ma qanatu, bayan yankewansa, bayan kun ɗora tsammani, bayan kun haƙura, lokacin da ya tafi babu wanda sai Allah ya kawo shi. An yi su min nuzuli, bayan ɗaya da tsammani game da saukansa. Wa yanshuru rahmatahu, sai Allah madaukakin sarki ya watsa rahmansa, ai makarahu, ruwan sama, wa khairat, kuma alƙairi masu yawa Allah ta tumshe ne wanda suke tasowa daga ruwan sama. Kusan mafi yawan alkhairan da kake gani a duniya daga yana suke? Daga ruwan sama ne. Ina ban da ga yake.
Ma biya ka ce ko ai duba hana.
Da Allah zai ɗauke ruwa ba za su ruwa za su ba. Wa huwa al-wali, shi Allah shine al-wali lil mu'minin, wato waliyul mu'minin, al-hamidu, shi abun godiya ne, al-mahmud indahu, ko shine abun yabo a wurin su. Shi yasa a wata aya da ke cikin suratul Rum ne Allah madaukake sai yake cewa: wa huwa alladhi yursilu riyaha, wa huwa alladhi yursilu riyaha. To ku ci gaba.
A'a.
Huwa alladhi yursilu riyaha.
Muslim
Ba ka ba ne. Ba ka ba ne. Wa huwa alladhi yursilu riyaha. To ci gaba. Huwa alladhi yursilu riyaha bushran bayna yaday rahmatihi. Eh, ci gaba.
هو الذي يرسل الرياح نشرا بين يدي رحمته فإذا أقل
Ba wannan ba. Na faɗi sura, bari ce Rum.
Babba. Yawwa.
Allahu akbar. Huwa alladhi yursilu riyaha. Eh,
هو الذي يرسل الرياح
ba haka riyaha ba ne. Huwa alladhi yursilu riyaha wa tushiru sahaba. Allah ne da ke sarki shi ne yake ne yursilu riyaha, yake aiko da iska. Ne zai da Hausa?
Iskoki.
Wa huwa alladhi yursilu riyaha, shi ne wanda yake aiko da iska, wa tusiru sahaba, sai ta riƙa tafi da girgije. Ko kuma ta kore girgije ko ta gaba da shi kuma musamman iskar wani ya kake kora shi yamma. Fa yabsutuhu fi samai kayfa yasha, sai Allah ya shimfiɗa girgijen a sararin samaniya a inda shi. Shi girgije ba yana sama ba ne ba kuma yana ƙasa ba ne, shi yana tsakanin sama da ƙasa ne. Fa yabsutuhu fi samai kayfa yasha wa yaj'aluhu kisafan.
Fatar wadaka ya khruju min khilalihi, za ga shi ya haɗe juna ya manne dam. Allah ce abin mamaki, fatar wadaka sai ka ga walƙiya ya khruju min khilalihi, yana fitowa a tsakanin girgije. Fa idza asaba bihi man yasha'u min ibadihi, idan ya samar da wannan ruwa ga wanda ya so daga cikin bayinsa, idan hum sai ga suna murna, idan hum yastamshirun, suna farin ciki, suna murna. Ci gaba, ne gaba. Wa in kanu min qabli an yunzala alaihim min qablihi la mublisin. Duk da cewa sun kasance kafin sai kawo masu ke tsammani, amma saboda rahmar Allah da tausayi sai Allah ya kawo ruwa kuma shaida mutane, tare da irin ta'addanci da suke mishi, tare da keta dokokin Allah da suke, amma sai Allah madaukakin sarki saboda shi ne tausayi, ba ya ramuwar gayya, ina ba ta gayya da kyau, sai Allah ya shayar da mutane sai a amfana kowa cikin walwala. Shine ma'ana wa huwa allazi yunzilu al-ghaytha, shine yake saukar da ruwan sama min ba'di ma qanatu, bayan sun tsere tsammani, wa yanshiru rahmatahu, sannan ya watsa rahmarsa a tsakanin mutane. Wa huwa al-waliyyul hamid. Wa min ayatihi, daga cikin ayoyin Allah ta'ala huwa da sarki izharu lutfihi li ibadihi, wanda suke bayyanar da tausayin Allah ga bayinsa, wanda suke bayyana ne tausayin Allah ga bayinsa. Khalqus samawati wal ard, halittar samai da ƙasai, halittar samai da ƙasai. Wa khalaqa ma batha fihi ma min dabba, sannan ya halicci abin da ya watsa, ai farraka ya rarraba, wa nashara ya watsa su a bayan ƙasa na kowace irin dabba. Ma yadubbu ala al-ard, shi ne duk abin da yake taka ƙasa ana kiran shi suna dabba a larabci. Ina ba ta gane. Shi saka ta Allah madaukakin sarki ya ce wa ma min dabbatin fil ardi illa ala allahi rizquha. Babu wata dabba da take yawo a bayan ƙasa face arzikin ta na wajen Allah ne. Sawa'un wannan dabbar dabba ce ta mutum, ma'ana mutum ne, ko kuma kowace irin dabba ce.
Kenan an kira mutum wani dabba kenan.
Ai duk abin da ke taka bayan ƙasa shi ta shi dabba ne. In dai ya taka ƙasa ne rami.
Ana ɗauka sai kafa huɗu.
A'a. Saboda ka kaka damu ko da mutum ya ce maka dabba ne. Sai ka tambaye shi da iri kuma.
Akramaka Allah.
A sai ka ce ko wani iri.
Akramaka Allah. Akramaka Allah.
Sai ka tambaye irin dabba ne. Inda ya ka gane da dabba iri biyu ne. Akwai dabba mai magana, akwai mara magana. Ko ba ba. A wanda Allah mu da kuma sarki cewa ma min dabbatin illa huwa akhidun bi nasiyatiha. Babu wata dabba da take yawo a bayan kasa face Allah shi ne yake riƙe da kwakwalwar kanta. Allah ne ke control ɗinta. To mutum ba ciki kenan? Saboda haka wa ma bakka fihi ma min dabba, da abin da ya yada a bayan ƙasa na kowace irin dabba, amma ya dubbu alal ardi ce duk abin da yake taka bayan ƙasa minan nasi da mutane ne wa gairin da wani su, wa huwa ala jam'ihi, shi Allah game da tara su bil hasir da tashin kiyama, idan ya sha, idan ya so, kadiru shi mai iko ne. Fi dalili fi taghlib al-aqil ala ghairi, a cikin wannan dalili akwai rinjayar da masu hankali akan wani su. Wani ibn su'ali ko ya iya yiwa kuma wani ya haka tunji ba tambaya. Ka ce Allah mai tausayi ne ko? Ko ba zuwa? Ko ba da tausayi? To tana iya yiwa wani jefa ma tambaya. Ya ce maka ne, idan kana Allahu ra'ufan li ibadihi, idan Allah mai tausayi ne ya kasance mai tausayi ne ga bayinsa, fi jami'il halat, a cikin dukkan halaye, fa ma la yusibuhum ma yusibuhum min al-masa'ib. To me yasa masifu suke samun su?
Su bayi?
Eh. Musibar da bayan suke samun bayan nawa?
Bayan Allah.
To kuma ka ce Allah bai tausayi ne.
Eh mana.
To ya ce
Jarabawa ne. Awa.
Eh, to zan yi ba ku ruwa abu ne da su ɗauka su ne kenan.
Eh, ya danganta.
Eh, ba ku ruwa. Dan kuma
Bai ba da wuyan ba sai da a saba ma dokan da ya tsara.
Ok, yanzu ke da ci ya taɓa da bukari.
Eh.
A cikin da suke samun musibu a duniya ma.
Eh.
Akwai wanda na jarabta ne saboda na yi wasu Allah ya ke sai ga imanin su yake, akwai wanda kuma Allah ya tsaye su ya aikata ko za ki musu wani abu.
To tun da kace Allah ya da shi kuma ka inna la kana latifan khabira, to me yasa yana da tausayi kuma yake cusa wa mutane cuta har yara ƙanana su kuma su ita ce da biyu? Eh, wannan biyu ne.
Wala wasu iyayen su.
Sai a sai ko da muke nan dole biyu yaron da ya gama ciwo idan ba shi ne shi. Allah ya kama da shi ne ma da ya ce yumkin su'al, yana iya yiwuwa a jima maka tambaya a ce maka idan kana Allah latifan bi ibadihi, idan Allah ya kasance da tausayi ga bayansa fi jami'il halat, a cikin dukkan halaye, fa limadha yusibuhum ma yusibuhum? To me yasa abin da yake samun mutane yake samun su min al-masail na musibu? A ga ta'ala sai da wani ansa ko kana sai ce wa ma asabakum.
وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير. وما أنتم بمعجزين في الأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير.
Na sai wani ce ma asabakum min musibati, dukkan abin da ya same ku kitabun da mu'minin. Yanzu na Allah yana magana da mu'minin.
Na'am.
Ka ce dole ba dole ba mu'min ba, ka ce shi za ka ga ya same ku da musifa, min musibatin, da kowace irin musifa, baliyati, kowace irin jarrabawa, wa shiddati, da kowace irin tsanani kuma ya same ku, fa ma kasabat aydikum, saboda abin da hannun ta aikata ne ko ku jawo.
Na'am.
Ku ga.
Akwai mai amana.
Ina ba ta gane shi ba wa ya ku Dan ma Allah yana yafa mafi yawan, dan ma Allah yana yafa mafi yawan.
an gafi.
Da a ce duk laifin da ku Allah na kama ku da shi, wa la yu'akhidhu Allahu an-nasa bi dhulmihim ma taraka 'alayha min dabbatin walakin yu'akhiruhum ila ajalin musamma, fa idza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Kuma Allah ya ce ba wa la yu'akhidhu Allahu an-nasa bi dhulmihim, da a ce Allah yana kama mutane da zaluncinsu, da ƙetare iyakansu, da ta'addancinsu, da muguntansu, da zaluncinsu, Allah ce ma taraka alaiha min dabba, ba za ka wata dabba kuma bayan ƙasa ba, wata dabba da ta rufe a bayan ƙasa, sai Allah halaka ta gaba ɗaya.
Kenan kowa a zalimi ne?
Eh, a ai wani ke jami'in mutum su duniya.
Na'am.
Ka gane ita ba ga Allah ba ne, mutum da yake je wani mutum da aka gani gaba ɗaya.
Subhanallah.
To da Allah ci duk laifin da kuka yi yana kama ku da shi, ba za ku gano yana bayan ƙasa ma taraka alaiha min dabba walakin yu'akhiruhum ila ajalin musamma. Sai dai shi Allah yana jinkirta wa mutane duk irin saƙon da suka yi, duk irin iskancin da suka yi, Allah da jinkirta musu ila ajalin musamma, har zuwa wani lokaci abun ambato. Mahu na mahu la la ranar mutuwa ne. Na fata ga yanzu ajalin musamma shi ne ranar ne mutuwa, ita ma ajalin musamma ce. Ina fatan tun da mutum ya fara karɓar ne, ya fara karɓar sakamako. Fa idza jaa ajaluhum, amma idan ajalin su ya zo, la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun, ba a jinkirta musu da awa ɗaya ko ba a ƙarawa. Ina fata an gane da kyau. To sannan a wata aya Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce wa law yu'akhidhu Allahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala dhahriha min dabba walakin yu'akhiruhum ila ajalin musamma fa idza jaa ajaluhum fa inna Allaha kana bi ibadihi basira. Allah madaukakin sarki ya ce wa law yu'akhidhu Allahu an-nasa bima kasabu, da a ce Allah yana kama mutane da abin da suka aikata cin da cin ba ya yarda irin kuɗi. Na ba da gane to duk wanda ya rubuta kayan kara sai ka mai itace. Ina ba da gane to da a ce haka ne ɗabi'ar Allah, duk abin da kuka yi sai ya mai muku da sakamako. Allah ce ma taraka ala zahriha min dabba, da yanzu babu sauran wata dabbar cikin yawa bayan ƙasa. Walakin yu'akhiruhum ila ajalin musamma, sai dai Allah yana jinkirta musu har zuwa wani lokaci abin ambato, ko lokacin mutuwa ko ran tashin kiyama. Fa idza jaa ajaluhum, Amma idan ajalin sa ya gano, to fa inna Allah kana bi ibadihi basira, Allah mai kallo ne ga bayinsa.
Ya dabba dabba mutane wani lokaci wa za a ci nama ne.
An mun bayani da lokaci.
Yau to shi ne.
Allah ya sa mu dace. Saboda haka Allah madaukakin sarki ce wa ma asabakum min musibatin bima kasabat aydikum wa yafu an kathir. Kaga dan Allah ma ya ba mafi yawa. Da a ce Allah ba ya ba mafi yawa, da musibin da za mu kaddara ba irin wannan ba.
Kamar ƙasashen da ake musu girgizan kasa, da Allah ya shafa kwakwalwarsu ne sa ko ba sa gane.
Ai sun wajen da duka Allah ke kama su da ci duk abin da suke na iskanci duka Allah na rama wani. Ai da ƙasar da ya Allah ta. Amma sai ɗan gidi da wani ɓangare dan Allah madaukakin sarki jarumce su ne su gane cewa abin da suke ba daidai ba. Ina ba ta an gane da kyau. Mu ma ya zama da shi Allah ya ce mai kidnaping ba? Kidnapping. In ji wata wanda da yake mai sana mun ki tace kidnapping. Kidnapping ko? Ai shi sana'a mijinta kenan. Allah ya kyauta. Saboda haka ya koyar wa idan abin da kuga ya sami jarabawa ne, amma ka ɗauka yake ku lokacin da aka je Uhudu aka samu jarabawa, a ba suna cewa kuntum anna haza, ta ina wannan bala'i ke zuwa wani bayan da annabi a cikin mu an mana kawarcin nasara, an mana kawa Allah ya zubi. Qul huwa min indi anfusikum, ka ga musu ku kuka daga gare ku ne, ku ne aka ba ku umarni ku da. Qul huwa min indi anfusikum. To idan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah na cikin su da matsayin sa a gurin Allah, za su saba wata doka cikin dokokin Allah, Allah ya zarce su. Ya kake ganin tsinoni nan? Na'am? To kaga dole sai an hada da yau da tuba da istighfar. Allah ya gafarta mana. Bima kasabat aydikum, bima kasabat aydikum ay kasabtum min adh-dhunubi, abin da kuka aikata ne zunubi. Wa qadara bil aidi, ana lura da hannaye da yake bima kasabat aydikum, da anna akthar al-af'al, da mafi yawan ayyuka to za biha, da hannu ake yin ta. Mafi yawan saƙon Allah da yake da hannu ake yi, ko ma alheri ne nabin Allah mafi yawa da hannu ake yi. Wa ya kuma an kafir, idan ma Allah ya mafi yawa ne biha daga cikin laifukan da lutufihi, saboda tausayinsa, fala yujazi alaihi, baya ba da sakamako a kai. Wa huwa ta'ala akramu man yutmil jazaa fil akhirah, Allah shine mafi karmacin wanda za a jingina wato ainihin sakamako a rayuwa zuwa gare shi. Wa amma ghayru muslimina, amma waɗanda su ba zunubi suka yi ba, kamar yusibuhum fi dunya, duk abin da ya same su a duniya su ba zunubi suka yi ba, fa huwa li rafi darajatihim fil akhirah. An gane da kyau? Su Allah da jarabta su ne domin ya ɗaga darajar su a lahira. Dama ita musifa idan ta zo tana ɗayan marati ne guda uku, ɗayan matakai guda uku. Na farko, ko dai Allah madaukakin sarki ya kawo wannan jarabawan, an gane da kyau, domin ya ɗan tuna maka abin da ka yi ba daidai ne. Ina ba an gane da kyau, da hankalinka ya koma kan laifukan da ka tuba. Na biyu, ko kuma Allah na kawo jarabawa mai kawo zunubai da yawa, kuma Allah bai so ya azabtar da ku a rayuwa. Kun gane ko? To sai a gurce ka wannan lalurar, sai ka kanta wannan lalurar, tunda kai ba ka tuba ba ka yi istighfari, kuma ga shi Allah bai so ya kona ka. To ya ake nan? Sai a ci ciwo. Na fata an gane ko a fara ɗan bano kauci. Na fata an gane ko? Sai wannan masifan da kake ji da raɗaɗin da kake ji sai ya zama da shi ne Allah ya kankare ma zunubi. Ko kuma duka ba wannan ba ne, Allah madaukakin sarki akwai wani matsayi da ya rubuta ma idan aljanna, kuma aikin ka bai kai ba.
Zuwa.
Sai ba ra'ayi kuma sai a ta aiko da masifa daga wannan, ka tsallake da kyau, sai ka tsallake ga wannan sai ka ke ba wata, sai ka tsallake da kyau sai ka sake ba wata. Wannan bala'in da zafin da ɗin da kake yi sai a ta ƙara ɗaga matsayinka da shi har sai Allah ya kawo can matsayin da rubuta wa ka.
To amma kamar Allah, hakan za a tafi ko da ku akwai shakka tare da mutum? Ka sa ku abin da ya faru makamancin wannan, sai a zo a saƙa mutum, in a kuskure kuma sai a kikin ɓera a ta jiba mai har ya samu shi.
To za a ƙara faɗa shi wani rai ke A wa ƙara faɗa wani rai ke kuma.
Yawwa.
An gane ku?
Saboda haka duk lokacin da jarabawa ta zo mutum, to za a kai wannan matakan ne. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam shi a wannan hadisi ne yake ce wallazi nafsi bi wallazi nafsi bi na rantsi da wanda ya ƙyale shi. Ma yusibul mu'min, duk abin da yasa ba wani abin da yake samun mu'mini min nasabin wala wasabin wala hammin wala dammin illa kaffara Allah biha kaɗa. Yace babu wani musiba da zai samu musulmi ko wani baƙin ciki ko damuwa ko ciwo ko raɗaɗi. A wani hadisi zai ce hatta shaukata yushaquha, har ƙaya da yake takawa ka ji ka taka ta tara ƙafa ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, illa kaffara Allahu anhu biha qadayahu, sai Allah ya kankare maka zunubi. Ina fata an gane da kyau. Ke duk wani musiba da yake samun mumini, an gane ke ɗaya ko dai a kankare mai zunubi ko kuma a ɗaga da shi a gidan aljanna, ko kuma wani laifi da tuba ba, Allah ya so ya kama shi da laifin sai aika mai da musiba. Shi yasa ni a shawara ta yawan ta istighfari, Allah ya kankare ma zunubin da istighfari ya fi sauƙi saboda ciwo. A kankare ma zunubin da yawan tuba da istighfari, ina ga muku ya fi sauƙi saboda talauci. Amma ka har iyalan ka ma zarka da ninka ko an yi ka ta ko kana wani nan ko ya ka ma da kai ko ba ka ba, amma kai shiru ba ba. Saboda haka mutum ya dage da istighfari kuma kaurace ma zunuban, kuma kankan ka zunubi, matuƙar ka san zunubi ne kai iya bakin ƙoƙarin ka wajen kaurace mishi. Saboda ka tara da istighfari. Allah madaukakin sarki ya gafarta mana. Yanzu wannan laifukan da ake a cikin wannan al'umma, musamman a wannan zamani da muke ciki yanzu, don Allah idan Allah ya ce zai kama mu da laifukan da wannan al'umma take aikatawa, kuna ji yanzu na
Kuɗa zai ba kuma ba ɗan mu kuɗa ne kawai.
eh Ba har da ake ɗan nan.
A wannan mai sauƙi ne.
Ha Allah mutuwa ne.
Kuɗa ba ne.
Maka raka ala ala bahar ya ko ala an dabbati na ba wanda zai rige ban kasa ko zai tafi, amma tausayi ne na Allah ita kuke gana haka. Wani lokacin kaga an jarce yaro da masifar rashin lafiya, ba fa shi Allah ke ba, shi Allah ya yake so kina ma wannan masifar akan wata ya karuwa iyaye. Ina ba ta an gane idan yaro ne da lafiya sai kafa bacci da dare ko kuma ta bacci da kai uwan shi ko
Ba zai yi wa.
To ke na ciwo a jikin da ba wasu da jikin wani.
Ba an ce wani mara
Da wani lokaci kuɗin abincin ne ba zai ce ne ma dai ko ba ba, to wani lokaci sai an ji an ciwo bashi ma.
Yaran da ya ci 18,000 amma jin gurin ba wani.
Ko ba ba, to wani musibar da kaya kan waye? Dan Allah madaukakin sarki ya kankare musu zunubansu, ko kuma dan Allah madaukakin sarki ya ɗaga darajar a gidan aljanna, ina fata an gane, ko kuma dan sun yi wa Allah wani abu, Allah musu wani abu.
Ba nura.
Saboda haka abin da ake buƙata shine ku rinka yawan mai da al'amarin ku wajen Allah, ku rinka yawan tuba da istighfari, duk wani aiki da kusan Allah ya so ku kiyaye shi. Ina fata an gane da kyau. Wannan shine abin da yasa a samu sassauci. Shi yasa Imam Abu Qatada da Imam Bahar suke cewa sun magana mai kama da juna, abin da yake cewa ma na'lamu hafizan lil Qur'an summa nasihu illa bi dhanbi. Ba mu san mutumin da zai haddace Qur'ani ba kuma ya rinka manta wannan haddace sai saboda zunubi. Ashe zunubi na sa mutum ya manta da hadda. Ina ba ta an gane da kyau. Zunubi na sa manta da hadda, saboda mutum ya haddace Qur'ani ya manta, musiba ne ko musiba ne? A wani haka yi ma yana cewa ne afatul ilmi an-nisyan, masifar ilimi shine mantuwa. Matuƙar za ka yi ilimi ka manta, to za ka da musiba. To abin da ke jawo ne kuma zunubi. Ina ba ta gane da kyau. Shi ma ya taɓa da wannan ayar, ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Allah ta yi mana. Sai Allah ya ce ma antum bi mu'jizina fil ard. Ku sani fa ku ɗin nan ba masu gagaran Allah ba ne a bayan kasa, ko ne da gagaran Allah. Wa ma antum bi mu'jizina fil ard.
Mu'jizina fil
Kuma Kuma ce masu gagarar Allah ba, kar ku ga Allah ya ƙyale ku ba, ku ba ku gagare shi ne ba. To gwamnatin Najeriya ba kun gagare ne? Gagarar da kuka yi? Yanzu in gwamnati ta sa muku dokar ta ɓaci ta ce sati guda ba ta san ganin kowa waje, akwai wanda zai fito a cikin ku? To ba ku gagare gwamnatin tarayya ne? Kai gwamnatin da haka, kai gwamnatin makaranta ma ba ga gwamnatin Allah. Saboda haka hankalin ku ya dawo jikin ku koma wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Amma antum bi mu'jizina Allah, kuma masu gujewa Allah ba ne, ko kace ko masu gagarar Allah ba ne haraman ta hanyar gudu. Ma'ana in kun gudu ga wani gudun da za ka tsere wa Allah fil ardi, a bayan kasa, fa tafutu lahu, fa tafutuhu, ku tsere masa. Wa ma lakum min dunillahi, ba ku da kuma bayan Allah a gairu min waliyin, ba ku da wani majibincin lamari, wala nasirin, ba ku da wani mai taimako, ya dafa azabahu ankum, wanda zai tunkuɗe muku azabar Allah gaban. Law arada an ya'khudhakum, da Allah ya yi nufin ya kama ku, bi jami'i ma kasabtum min az-zunubi, da dukkan abin da kuka aikata na zunubi, wa huwa bayanu li afwihi al-kathir. Wannan kawai bayani ne na Allah madaukakin sarki da yakinsa ga mafi yawan zunubi. Amma in ba haka ba, in Allah ce zai kama ku da zunubi duk da kuke aikata ba, da ƙarshen ku ya bushe. Allah madaukakin sarki ka yafe mana. Sai Allah madaukakin sarki ya ce:
ومن آياته الجوار في البحر كالأعلام، إن يشأ يسكن الريح فيظللن رواكد على ظهره، إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. أو يوبقهن بما كسبوا ويعفو عن كثير.
Ubangiji subhanahu wataala ya ce wa min ayatihi, yana daga cikin ayoyin Allah, addalatu ala lutfihi bi ibadihi, wanda suke nuni akan tausayin Allah game da bayinsa. Aljawari, wato jiragen ruwa, su ne aljawari. Ai asufun su ne jiragen ruwa da ke tafiya a cikin teku, kal a'lam, inda ka san wato ainihin manyan duwatsu, kal jibali, kamar duwatsu, fil ibad, wajen girma. Jirgin ruwan ka hango shi a ruwa ka ɗauka dutse ne, amma ka ga da ci kuma yana tafiya. Ina ba ta an gane. A cikin shi kuma akwai abin amfani. A ku duba, da an zo jirgi ɗaya kara zai yi raba mutanen ƙasar da abinci, saboda daɗewa, saboda irin yawan kayan da ya ɗauko, kuma a ruwa aka fito da wannan kayan. Shi kuma da za ka abin mamaki, in ka je tekun kuma shi igiya ka za a ɗaure shi, duk wannan girman nashi ba, wallahi igiya ana ganin igiya tana ta wata har kuma katon kawai igiyar ko da ka ga ga guda igiyar, igiya ba.
Amma an samu kayan naɗewa.
Sai a zo a ta maka mai kaya, a ta maka mai kaya, sai ka ga yana ɗan ƙasa, yana ƙasa, yana ƙasa, yana ƙasa. Komai kaya gaba ɗaya da wahala sai ka ɗan gogoshin shi haka, ko kuma dantocin shi a sama. Ina ba ta gane ke haka ya ga tafiya kauci a saman ruwa da wannan kayan da ya ɗauko.
Ta'ala Allahu an zalika.
In ba Allah ya isa wannan. Yanzu ne ka ɗauki dutse ka jefa shi a cikin ruwa, nutsewa ne. Amma ga jirgi ya ɗauko tirela, tirela, tirela ta tsaye tirela 1000.
Akaraka Allah, abin da ya sa bai naɗe ba. Ai wato wannan fankan da yake zuwa.
Allah ya ta bari.
Fankan da yake yin nan.
Allah ya ta bari. Allah ya ta bari. Shi ai wannan fanka saboda ƙwari ne masu kawo jirgin hari yake fata fata da su. Amma wallahi Allah ne ke tafi da shi. Ba fanka ne ya kama. Ko kana ganin jirgin sama ba fanka ne?
Eh?
Ko kana ganin jirgin sama fanka ne ke tafi da shi?
Shi ma ya kai.
To kai ka shiga da kai ko ka yi. Ko kuma shi ba shugaban da ya kai mai ne.
Ya zama wani yaran ma gaba ɗaya jirgin ruwa ya normal kamar zai ɗauko taki misali. Ko a gama lodi tsaf ba na yi sa irin kayan ƙari ba ka ɗora sama ba na sa tirela da mota guda biyu a sama.
Tirela nawa?
A sama.
Ba ma ba ta ce tirela uku ko tirela
Tirela dubu.
Kayan ƙari ba ɗan wanda irin jirgin ne akwai da wani ɗan sako daga cikin rana a ƙaunar.
Ban ji da ɗayan ɗin ba. Idan misali
Idan aka gama wata lodi a ciki, ba ana ɗora kayan sama ba, to shi ne wani ɗan ɗora kayan da ake aka shi za a iya sa tirela ta bodi ba sama ba an gama lodi.
Na kaya.
Eh, ne yana da kuma da ciki kenan. Za a wata 6 tireloli kullum ba su iya kawai su ba masu tsaro kan ne.
Sau ɗaya.
Eh, sau ɗaya. Wata mai ne zuwa kamar da zuwa kan ruwa za ka ga fara ya ci jirgin ruwa zuwa ko zai kwana biyu kafin.
Amma ya fara
Daga nan kusan Kano.
Zai kashe kanshi. Ko za a yi wani ko sa abin da ke da shi mu zai iska ne, iska ne, iska ne da tafi da shi. Shi ne Allah mai wakil take cewa min ayatihi, na daga cikin ayoyin Allah, aljawari fil bahri, jiragen ruwa da suke tafiya a cikin teku, kal'alami, kamar ɗin ruwa. In ya sha'a, in Allah ya so, ya shirya ya sai tsaye da iska. Allah na tsaye da iska, shi ke nan kawai da ba inda shi da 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 iska.
Haka yana Ba hankalta ba ka ce ba abin da yake are.
Allah ya iska in ya sha ya shirya ruwa, in ya so ya iska ya tsare ta cap. Idan ko Allah ya yi sarki ya tsaye da iska, fa yadmanna arwakida, zai zama kamar dutse ne a wurin mai da ai tawabi, idan kamar dutse ne kan kafaffe la ya jami ya tafiya ala zahiri akan bayan ruwa bai tafi ba. Ashe ba fanka wannan kar mutala Allah ne kaɗai.
Malam idan bai zai kara ba ka za ta yi shi idan kuɗi za ta yi na 200, 300, 400, sai a gan shi a ɗanya. Idan kuɗi mun ƙara na 300, 400, kun samu kamar biyar ko ana ku tirela. Kun samu mura kamar ko na kuɗi ya biya sai ƙara dawo ya tsaya. Kun ƙare, kun ƙare, kun ƙare, sai ya ƙara. Kun ƙare, kun ƙare, ya tsaya.
An sai sai an samu fenti kuma.
Ita ya yi saboda kakani, saboda kakani. Allah ya gama dace. Inna fi zalika, lalle a cikin wannan al'amari na jirgin na jiragen ruwa da irin yadda suke tafiya da wannan maƙuƙun kayan nauyi ba su nutse ba, kuma suna tafiya inda ake su je kuma su je. Kawai da ayati.
Wannan gaskiya ne akwai aya.
Akwai da ayati.
Akwai ayoyi.
Ya akwai ayoyi. Shi ne kai kawai ya ce mutum kuma idan ya kusa din ba ka ɗauka akwai ƙarin da ruwa ta ɗauka da wuta zan kun shi.
Suna jawo shi, akwai wani da ƙara ke jawo shi kayi.
Eh, Dambo.
Dambo. Shi wanda ke zuwa kamo shi da wani igiyar da nan ƙarami
Eh.
Ne ƙaramin kuma shi girman shi a kan shi.
Shawara da kace wani da ruwa a kan shi
Saboda yanayin girman shi a ruwa ba zai kawo kan shi gefen gaba ba. Saboda zai iya ruwa ruwa yana tashi zai iya kuma ruwa abu. To shi yasa su masu shi yana kusa an taɓa rigima a ciki kan kamfanin shi bai biya wasu haraji ba. Na maƙudanci wasu biliyoyin naira a can Lagos. Dalilin shi ne idan kai ka isa za ka yi wani kamfanin ka, za ka roƙi gwamnati za ta baka dama ka filin fakin. Filin fakin ɗin Eh, a cikin ruwa.
a cikin ruwa.
Filin fakin ɗin ruwan nan ana magana ko da ne zuwa mana za ka yi aiki kamar na kilomita 1000 kawai narka siminti da sauransu har ya taso.
Ya taso ya zama.
Ya kan yi hanya da kai za ka ba wa kenan yanzu ya siminti ya kasa.
Kamar da kan kware gaskiya.
Za a kiro shi, a kiro shi, a kiro shi, sai ya zo da tafiye da shi ya ɗauka na filin fakin. Shi ke ne ɗauka a nan filin na kamar filin shan kai. Za ka rinka karɓar haraji ne wajen jirage kuma ya tafiya gwamnati. Idan mutum zai rubuta
Ba mu sai dai kana zuwa ma kawai sai dai kawai ba
ba ce ga wani gari can na ce gari.
To sai haka Allah ce inna fi zalika hala cikin lallai a cikin wannan aya ce akwai ayoyi, amma ko wanda ke gane wannan ayoyi A'a, li kulli sabbari, ga dukkan mai yawan haƙuri wajen bin Allah, shakuri, mai yawan godiya akan ni'imar Allah. To wanda ya haɗa wannan sifa kuma ga as-sabru ga ash-shukru, wanda ya haɗa wannan sifa huwa mu'min, shine mu'min. Yasbiru fi shidda, shi mu'min yana haƙuri lokacin da yake cikin tsanani, baya sata, baya handama, baya sama da taɗi. Ina fata an gane mutum yana rungumar kaddara, haƙuri. Wa yashkuru fi raka, sannan kuma yana yin godiya a lokacin da yake cikin yalwa, yake cikin samu, komai ya tafiya nuna a rayuwa, godiya kawai yake wa Allah. Ya san ba iyawarsa bace, ba dabararsa bace, taimako ne daga Allah. Ina fata an gane kyau. Lima'rifati, saboda sanin sa, anna kullu zalika, lalle samun wannan dama na walwala na rayuwa da cigaban arziki, min lutfi rabbihi bihi, tausayawan Allah ya gare shi, ya daga cikin tausayin Allah gare shi. Aw yubiqihunna bima kasabu, aw yubiqihunna, ko kuma Allah madaukakin sarki ya dulmiyar da su. Akahum ala yuskina, ala yuskin, wannan ai an ala shi ya kai yuskin, ay yughriquhunna, Allah in yaso sai ya nutsar da su bi asri, da kuma wata iska mai ƙarfin bala'i. Kaga kenan ita iskar da take tafi da shi ba iska ce ba, ba iska ce da bala'i ba, iska ce madaidaiciya wanda za ta kaɗa jirgi ya tafi inda ake buƙata. In Allah ya so ya kawo iska mahaukaciya, in Allah ya so ya idan da jirgin ya halaka shi, kuma ka gama jirgin ya riƙe ba, to iska ce in Allah ya sako rihun asif.
Wancan ma bai
Wanda ya zace ta juya shi ta kifa shi.
Wancan ma bai sun kera shi wanda cewa ko ne girma a duniya ba. Ai fashewa ya shiga ciki.
Shi ke
Kankara ne da cutar da
Shi an gina shi da ko ne.
Ba ruwa ne Za mu kome.
Ba wani wanda yake zai lalata shi.
Wajen faruwa.
Allah ba biyu ne
Bangare shi a cikin ruwa.
Katan shi ne ba ce ba shi ne a sashi ma da ƙoramin ma wai zai iya ma Afirka ma ba kawai zai iya ba ko a kai ba da duk wanda zai iya ma
Saboda goyon shi, amma ya riƙe a ruwa.
Alfahar bar suke malam in ce ba za a iya haifar yara a cikin jirgin su nursery school su primary school, secondary school, su kuma da motoci za su iya
a ciki,
A moto ba ana yau ba.
A je daga anguwa zuwa anguwa.
A gari kai an yi gari kawai a ruwa. Shekara 27 suna cikin jirgi. A wasu yawa duka cikin jirgi. Allah ya sa mu dace. Wannan yankin waye ya isa wannan? Saboda haka shi Allah ce in ya kuma ga dama an yi duk wannan bima kasabu, ko duk yadda su a cikin ruwan saboda zunubin su. Bima kasabu, saboda abin da suka aikata na zunubi. Ai ahaluhunna, wato su ma abota jirgin ne zunubi saboda zunubin su. Ashe zunubi ne ke jawo su. Yawa duk masifar da ka ganta a duniya, mafi yawan a zunubi ne, zunubi ne jawo ta. Wa ya an kafir, idan ma Allah ya mafi yawa ne min hada daga cikin su, fala yughriqu, fala yaghriqu ahluhu, saboda haka bai halakar da birnin yadda wato ainihin masu ita jirgin ruwa da rufi ta'ala bihim, saboda tausayin Allah gare su. Wa ya'lamu.
ويعلم الذين يجادلون في آياتنا ما لهم من محيص. فما أوتيتم من شيء فمتاع الحياة الدنيا وما عند الله خير وأبقى للذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون.
Wa jumlatun nafi, wannan jumla ta korewa, sadda masadda maf'ulai ya alamu, wato ta fada ne a maf'ulai guda biyu na ya alamu. Wan nafi mu'allaqun anil amal, ita kuma nafiyin tana da alaƙa da ainihin amal. Fama utitum, abin da aka ba ku, kitabul mu'minin, wannan ana magana da mu'mini ne. Duk abin da kuga an ba ku na dukiya, na kwanciyar hankali, na walwalar rayuwa, wa gairin da wani su, min shay'in, na koma ne, min afatid duniya, na kayayyakin jin daɗin rayuwar duniya, fa mata'ul hayatid duniya, to dan jin daɗin rayuwar duniya ne kawai kaɗan, ya tamatta'u bihi, za a yi tamatta'u bihi, za a ji daɗi da shi, fiha, a cikin duniya, sun mai yanzu sai daga baya kuma ya bushe. Wa ma inda Allah, amma kaga abin da ke gurin Allah, wa ma inda Allah, kaga abin da ke gurin Allah, khairun amma da tawabi na sakamako, khairu shine mafi alkhairi, wa abqa lil ladina amanu, ko shi ne mafi wanzuwa ga masu imani, wa ala rabbihim yatawakkalun, masu dogara ga ubangijinsu. Wa yaqifu alaihim, saboda haka Allah na jin tausayin su, Allah na tausaya musu. Summa qasama al-mu'minina salasata aqsam, sannan Allah madaukakin sarki kasa mu'mini zuwa kaso uku.
Salasatu ne?
Salasatu asnafin, zuwa kaso uku ko sunfi uku, ko kace nau'i uku, fi mu'amalatihim, cikin mu'amalar su, bainahum wa bain rabbihim, tsakaninsu da ubangijinsu, aw ma ghairihim, ko kuma wajen mu'amalar su tare da wurin su na mutane, min al'afi liman zalamahu, game da yafiya ga wanda ya zalunce shi, wal muntaqimu bi qadri al-jurm, ma'ana akwai min al'afi, akwai mai yafiya liman zalamahu, wanda ya zalunce shi, wanda ya zalunce shi ya rama. Akwai wannan cikin mutane, ina ba ta in ka ga rama ba dama yake nema ya nan ya binka dole ne ga mu rama ya rama. Kun gane da kyau? Akwai wannan kasan farko kenan, wal muntaqimu bi qadri al-jurmi, akwai kuma wanda shi yana yafiya an zalunce shi ko farko kenan. Na biyu, al muntaqimu bi qadri al-jurmi, akwai mai rama duk da ka mishi, shi ba zai zalunce ka ba, amma yadda ka mishi, wallahi shekara 10 ne kila jiran ka sai ya rama. Ina ba ta gane da kyau. Wa zalimu, sannan akwai mugu, akwai mugu.
Shi ba mashi wani.
Yawa, shi ba shi ke fara zalunci tukun. An haye ko fa bil awwali, sai Allah ya fara da na farko don shi ne yafi daraja. Wa qala, ya ce, wallazina yajtanibuna, ka karanta ku, wallazina yajtanibuna kaba'ir al-ithmi, su ne waɗanda suke nisantan kaba'ir al-ithmi, manyan manyan zunubai, wal fawahish, da kuma alfasha, mujibatil hadd, su ne abubuwan da suke wajabta haddi, min alafil ba'd ala al-kulli, la ya dafa ba'd ala al-kulli. To da aka ce al-ism ya ƙunshi al-fawahish, al-fawahish ya ƙunshi al-ism. Wa idza ma gadaruhum, sannan idan aka fusatar da su, yaghfiruna, suna yafewa, suna nisantar manyan laifuka saboda na farko kenan. Sannan kuma wa idza ma gadaruhum yaghfirun, idan aka fusata su suna yafewa, ba sa ramawa, ba sa ramawa.
Ba su da yawa.
Ina ba ta su ne farko.
Daraja mai kyau.
Su Allah ya fito shi sai fara ambatan su ko ta ayyuka jawazuna, suna kau da kai ɗalaban lidufin lahi bihim, saboda suna neman Allah ya yafe musu. Suna yafewa ne don kuma suna neman Allah ya yafe musu. An gane ko? Ko ji kenan, idan aka cutar da kai za ka yafe ne kai magana fa Allah ya yafe maka. To Allah ya yafe mana. Wannan ne ya jawo da wajibi.
Zama karanta. والذين استجابوا لربهم وأقاموا الصلاة وأمرهم شورى بينهم ومما رزقناهم ينفقون. والذين إذا أصابهم البغي هم ينتصرون. وجزاء سيئة سيئة مثلها فمن عفا وأصلح فأجره على الله إنه لا يحب الظالمين. ولمن انتصر بعد ظلمه فأولئك ما عليهم من سبيل. إنما السبيل على الذين يظلمون الناس ويبغون في الأرض بغير الحق أولئك لهم عذاب أليم. ولمن صبر وغفر إن ذلك لمن عزم الأمور.
Allah.
To ya faɗi da uku. Allah ya sa mu dace.
A fasara ta ce.
Allah ya sa mu dace. Wallazi ya tajamu da rabbi, wanda kuma suka ansa, waɗanda suka ansa kiran ubangijinsu, ai ajabuhu ila ma da'ahum ilayhi, suka ansa masa zuwa ga abin da ya kira su zuwa gare shi ne tauhidi, na tauhidi wal ibada da ibada. Allah ya kira su kuma sun ansa. Wa aqamu salata, kuma suka tsaya da sallah, ai adamuha, suka dawwama akan sallah, ba sa jumping. Wa amarahum wa amruhum, al'amarin su allazi yabdu lahum, ga abin da ya bayyana musu, shura bainahum, suna yin shawara ne tsakanin su, suna ne shawara, ay tashawaru fihi, suna yin shawara tsakanin su, wala yu'ajjiluna, ba sa yin gaggawa. Saboda Allah madaukakin sarki ma umarni ba mu annabi ko fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalizal qalbi lanfaddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum, sai ce ne fil amr.
Shawirhum
Allah ce fa bima rahmatin min Allah, saboda wata rahama ne daga Allah, linta lahum, ka zama mai taushin hali gare su. Walau kunta faddan, da ka kasance mai yawan fushi, mai kaushin zuciya, galizal qalbi, mai kaushin zuciya, Allah ce lan faddu min hawlik, za ka wada zaka wani mutane mutane ba ka san mai kaushin zuciya. Ina fata an gane ki. Sai Allah ce mana to fa fa to bari ka ake musu, wastaghfir lahum, kuma kama hada da yawa musu gafaran Allah. Sannan in al'amari ya taso kuma wa shawiru, ka rinka shawara da su, kar ka rinka yin mulkin soja. Ina fata an gane ki. A mulkin farar hula ne. An gane da kyau. Wa shawiru fil amr, kai shawara da su a cikin al'amari. Fa idza azamta, idan ka ga yanke hukunci kawai, fa tawakkal ala, sai ka dogara ala da Allah. Kar ka ɗauka nasara da mafita na cikin shawarar ne. An gane da kyau. Sai ka dogara ga Allah. Kaga Allah ya ba annabi umarni da shawara. Shine ma masu jiwa suke cewa la khaba man istakhara wa la nadama man istashara. Duk wanda ya zo zai tinkara al'amarin shi sai istikara, ba zai nadama ba, ba zai taɗe ba. Sannan duk wanda yake shawara kuma shi kuma zai taɗe ba. Sun kuma ba Hausawa suka ce mai shawara yake shi ba ya ɓaci, amma iya sai shi ba zai rubu ba. Mai shawara yake shi ba ya ɓaci, amma dai asirin shi kuma ba ya rubuwa. Allah ya sa mu dace. Wa amruhum shura bainahum. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, kuma abin da muka azurta su da su suna ciyarwa. A'a, sai abin da muka ba su, yunfiqun, suna ciyarwa, fi da'atillahi, wajen bin Allah. Wa man zakara min almu'minina, wanda aka ambata daga cikin mu'mini, huwa simple awwal, shine simfi na farko. Huwa allazi idza ghadiba, shine wanda idan aka fusata shi, idza ghadiba, idan ya fushi, idan idza ghadiba, idan aka fusatar da shi, yaghfiru, yana yafiya. Summa zakara sifir thani, sannan Allah ya ambaci nau'i na biyu, allazi yantaqimu idza ghadiba, wanda yana ramawa idan aka bata mai. In da aka fusatar da shi sai ya rama. Fa kana sai Allah ya ce wallazina idza asabahum al-baghi, su wanda idan azzalimi ya same su, ai az-zulm, wata cuta ta same su, wani je da ya je ta su, hum yantasimu, su suna ramawa, su suna ramawa. Kayan ka taɓa yin wannan ba ta ba ba ta ga da shi. To har sai Allah ya zo wancan kuma sai ba ya da wannan su.
A to kuma ya ba ne.
Ce samu dama a samu.
Mu'mine ne, amma su aka taɓa su sai salama. An gane da kyau ko mu'mine ne kuma. Allah ya sa mu dace. Ayyantaqimuna mimman zalamahum, ai suna mai da martani ga wanda ya zalunce su, mislu zulmihi, amma ba sa karawa irin yadda ya musu. An gane to su ba sa karawa irin yadda ya musu, kamar ƙara ta'ala, kamar yadda Allah ya ce wa jaza'u sayyi'atin, sakamakon abu mai muni, sayyi'atun misluha, shine a maida mai muni irin ta. Sun ya ce sai sayyi'a, ita ma na biyun an ambace ta da suna sayyi'a li mushabahatiha, saboda kamancicin ta lil awwal, na farko, fi sura, a wajen yanayin ta. Shi ta tun da farko sayyi'a, shi kuma rama hadisi, ita ma ta kira da suna sayyi'a. Wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun misluha. Wa hadha zahirun fima yaqtassu min al-jarahat. Wannan a bayyane abu ya fili kara ya shafi abin da ya shafi Kisasi ne na miki, in mutum ya ji maka rauni karama, amma rama shari'a ya karama maka gurgurun irin yadda aka yi maka. Qala ba'dhum, wani ɓangare suka ce wa idza qala lahu akzaka Allah, idan ya ce Allah ya tabar da kai, Allah ya kunyata ka, an gane da kyau, fa yujibu, shi ma sai mai shi ya amsa mishi ce akzaka Allah, kai ma Allah ya kunyata ka.
Ai sai ma tura ma shar.
Eh, a to kaga wuce ya ƙetare iyaka kuma wannan ya ce Allah ya wulaƙanta ka, kai ma ka ce kai ma Allah ya wulaƙanta ka, Allah ya kunyata ka, Allah ya kunyata ka irin yadda ka mishi yaran ba. To idan ka ƙara ka kuma ka mishi gona da iri, kaga baka cikin wani, baka cikin tsayin wani.
Ka wuce ɓangaren.
Allah ya sa mu dace. Me gani an yata da, wato ba tare da ya ƙetare iyaka ba. Kamar fa kaga duk wanda ya yafi an zalimi ga wanda ya zalunce shi, wa aslaha alwad, kuma ya kyautata soyayyarsa da wanda ya cutar da shi, bainahu wa bainal ma'fu anhu, tsakanin shi da wanda ya yafe mishi ya kyautata, fa ajruhu ala Allah, wannan ladan shi na wurin Allah kawai.
Muna cikin wurin kenan.
Ay anna Allah ya ajruhu, lalle Allah zai bashi lada, la mahalata, ba makawa, wannan Allah zai bashi lada ba makawa.
Mu ba ma da muna na abu.
Kaga da abin da kai Allah ce ba da ma wata mara da
Allah ya samu dace.
In ne ma da cewa wala
Innahu la yuhibbu zalimin, amma dai ku sani Allah ba ya son azzalimi, Allah ba ya son zalunci. Duk wanda yake zalunci Allah ba ya son shi. Ai albaqi bil mahli kuma wanda suke fara zalunci, dole zai fara yin zalunci, Allah ba ya son shi.
Haka kuma
An gane ko? Fa yatarattabu alaihim iqabu, saboda haka hukumar Allah ta bi ba za ta same shi. Allah ya so ka fara yin zalunci. Allah ya sa mu dace. Ya ne ci haka. Allah ko ne ci haka. Ai ba ne yake a karama yi. Ai mun karama ne da kuma karama ba shi ba.
A ƙarƙashin maganar mana amsa, ai akwai hadisin manzon Allah da ya cewa ba a cizon mumini so bi a rami. A cace ka kuma da wata cace ka. Ya annabi.
A da wannan hadisin.
Ko na ba hadisi a mahallin sa.
Yawa.
An gane da kyau? Wannan ya zalunce ka ne. Kafin ya zalunce ka, shi ya zalunce ka. Sai ka yafe shi dan kai ma Allah ya yafe maka. Sai in wani ya sake rayuwa ka sake yafe shi ke ya wancan, sai ka ɗauko yanzu ka hukunta shi. Ba haka wani ba. Shi yayin da ake nufi shi ne. Yin ramu ka san maciji ne ce. Maciji kuma kowa san mugu. Ko? Da baka sani ba sai ka zo ka samu sai same ka. Yanzu ka gane ya cikin wannan ba. An jima da ka sake lafiya sai ka sake cuta wani.
Kaga rashin hankali kenan.
Bari ku tsaya yanki ne, mutum ne kai mu'amala da shi sai cuce ka. Kun gane da kyau? Da ya cuce ka sai ka yafe mishi. Ce ka yafe. Daga baya kuma sai ya dawo ya ce sai kulla mu'amala da kai. An gane da sai ka sake da kulla wannan mu'amala. To kai shi ne annabi yake magana. Na taɓa jin amma mala bakar mu tambaya akan wani irin wannan. Mutum ne aka ɗauke shi yake a kamfani sai ya cuce su. Da ya cuce su sai ya gudu. Da aka zo a gano shi cutar da ya yi, to daga baya kuma sai zai tuba ya zuwa dawo da shi aiki. Sai ba da bakar ya ba da an cewa eh lalle za a yafe mishi cutar da ya yi, in ana buƙatar yadda za a yafe mishi, amma dai ya sake ɗaukar aiki shi a wani kamfanin ba sai jin wa. Shi ne ma'anar la yarda mu'min fi juhurin maratayn. Ina ba ta an gane. Duk wanda kai mu'amala da shi ya cuce ka, idan ka sake gane shi marakan saniya, to ka kaddara gani. An gane ke? Amma da kai ne zaka iya wuce farkon, amma zai je da abu. Allah ya samu dace. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم توصل da wannan zuwa muna roƙonka bukatun mu na alkhairi Allah ka biya mana. Ya Allah, bukatun mu na alkhairi Allah ka biya mana. Ya Allah, iyayenmu da malumanmu da kakanninmu Allah ka saka musu da alkhairi. Waɗanda sun mutu daga cikin su Allah ka ji kansu da gafara. Allah ka yafe musu kurakuran su. Allah ka shigar da su cikin aljannar firdaus. Allah ka kare su daga azabar wuta. Ya Allah, waɗanda muke tare da su Allah ka ba mu ikon kyautata musu. Allah ka sa mu farin cikin rayuwarsu. Allah, muna roƙonka in ajalin su ya zo Allah ka sa su cika da imani. Allah, zuriyar mu Allah ka musu albarka. Allah, zuriyar mu Allah ka musu albarka. Allah, zuriyar mu Allah ka musu albarka. Allah ka inganta rayuwarsu. Allah ka inganta rayuwarsu. Allah ka sauƙaƙe mana tarbiyyarsu. Allah ka sauƙaƙe mana ɗawainiyarsu. Ya Allah, wannan ƙasa ta mu Allah ka ba mu zaman lafiya. Ya Allah, ka ba mu zaman lafiya. Ya Allah, duk wanda suke da sa hannu wajen kawo tashin hankali da tarzoma a cikin wannan ƙasa, Allah, masu shirya cikin su Allah ka shirya da su. Allah, duk wanda ba za su shirya ba Allah ka mana maganin su. Ya Allah, ka mana maganin su. Ya Allah, ka mana maganin su. Ya Allah, muna roƙon ka kurakuran mu Allah ka yafe mana. Ya Allah, kurakuran mu Allah ka yafe mana. Ya Allah, kurakuran mu Allah ka yafe mana. Ya Allah, ka shigar da mu cikin aljannar firdaus. Ya Allah, ka shigar da mu cikin aljannar firdaus. Ya Allah, ka shigar da mu cikin aljannar firdaus. Ya Allah, ka kare mu daga azabar wuta. Ya Allah, ka kare mu daga azabar wuta. Ya Allah, ka kare mu daga azabar wuta. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم.